Damuwa ta kashi na 13. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A gaskiya Abdullah bai kyauta ba. Zagi na zub da mutunci duk wanda yadda kake ɗaukan mutum. Hakan ya zubar masa a idanu na zubewa ma na har abada. Please Biba, ki sassauta hukuncin da kika yi masa. Ki tarbe shi in ya so, idan ya tafi sai ki watsar da shi. Ai na rantse kuma ba zan yi kafara ba. Wallahi zai san ni yar halas ce gaba da bayana. To Allah ya kyauta, abin ya girmama. Amin. Shiru muka zuwa can na ce, tashi ki wanka tun da kin kora min Aminiya, idan kin fito sai in yi. Na fasa. Duk saboda jin Dija, don girman Allah ki bar zuciyata ta samu nutsuwa da kira min sunan mara hankalin nan. Na shiga uku ni na Khadijatu. Ki tafi ki wankan ki. Okay, bari na fita na samo musu drink saboda ba su zoɓo da kunun aya kawai ba, tunda ga su tafi da babban bako. Harara ta zabgo min na murmusa tare da ficewa. Wallahi sai na ci wasu Safina mutunci, musamman Bintu, dan na san ita ce uwar kauɗin ingiza shi yanzu. Ba ita bace su Sabiba, gwaggo ce da kanta ta ce ya dawo. Ba ita bace su Sabiba, gwaggo ce da kanta ta ce ya dawo da su, kuma shi ba dan ke zai zo ba. Ni ce na ambaci haka, amma don Allah ki haƙuri, ban san hakan ranki zai ɓaci ba. Ba komai Fanta, ya wuce. Ta ambata cikin sakin fuska tamkar ba ita ce take murtuke sa ba. Murmushi suka sakarwa juna. Tafi na soma daga bakin ƙofa sannan na shigo muka haɗa ido da Fanta, na kanne mata ido ɗaya. Ta yi min jinjina da babban yatsarta, amma a wayance gudun kada Biba ta harbo jirgin, domin plan muka haɗa don ta sake wa Abdullah fuska. Kin san Allah Dija, Sista Biba tana da gaskiya. Don ya Abdullah mijinta ce ne na gaske. Hatta da unguwa zai je idan matarsa bata gamsu ba, fasawa yake wai baya son barin ta cikin tunanin inda ya je. Ikon Allah, amma kam ta sami miji mai gaskiya. Na banza da wofi ba, tunda na yana bata mahaifiyarsa rai akan ta ba. Yi masa addu'a, wata rana sai labari. Idan Sista Biba ta amincewa aurensa ba, ba sai Biba ce za ta saita shi ba, ko matarsa za ta iya nusar da shi illar ɓata wa iyaye rai. Ban hakan zai faru tunda akan ta komai ke faruwa. Ita ce sila faruwar komai, dan an ce tunda ya soma neman auren ta halayyarsa na kirki suka canja zuwa na tsiya. To Allah ya shirye ta. Amin. Shi yasa nake yaba wa Unkul wallahi, domin shi jajirtaccen namiji ne. Duk sanda yake wa Anti Nafisa tana saba umarninsa zai hukunta ta, musamman da yanzu Sista Biba ta kuma ɗora shi akan hanyar saita mata tunani, wanda muke fatan halin rashin kirkin ta ya zamo tarihi. Ku ne kuka ambata masa ya nemi aure na kenan? Shin kuna tunanin ta hanyar yi mata kishiya ne zai dawo da ita hanyar gaskiya? A'a, shi da kanshi ya ambata hakan, yana son ki, wanda na jima da fahimtar ɗabi'unki na burge sa. Bai furta miki kalmar ƙauna ba ne sai yanzu. Kin san komai lokaci ne. Sannan Anti Nafisa kuwa muna fata ta dalilin zama da ke ya sa ta koyi hali da gari. Ta dawo mai kyakkyawan mu'amala da kowa, musamman ma mijinta. Shiru na kasa sake cewa komai saboda yadda nake jin faɗuwar gaba. Gyaran murya Biba ya sanya muka gane ta fito wanka. Da sauri Fanta ta shige toilet ɗin don gabatar da nata wankan ita ma. Insha Allah tsoron da ke ranki zai zama tarihi, saboda muna kan yi miki addu'ar samun rayuwa mai inganci a gidan Uncle. Ke da suwa? Mama da sisters ɗina mana. Shin gaske su Bintu sun san da maganar nan? Eh, dan Aminu yake ta fesa musu kuma sun yi na'am da lamarin. Saboda zaman su da ke na kwanaki 2 sun fahimci baki da matsala, zaki iya haƙuri da halayen ya uwar mu. Har yanzu kuna ban mamaki. Wai a ce kuna ƴan uwan Anti Nafisa na jini amma kuna murna da a yi mata kishiya. Ke ba kishiya bace Dije, abokiyar zama ce ta gari mai tarin nagarta wanda muka tabbatar ba za ta iya bin hanyar banza don ta cutar da ƴar uwanmu ba. Saboda kina aiki da ilimin ki kuma kin gama samun tarbiyya daga uwa ta gari wato mama. Na gode da wannan yabawa, insha Allah zan nemi zaɓin Allah cikin shi da Aliyu. Duk wanda ya zaɓa min zan amshe sa da hannu biyu tare da miƙa godiya ta gare shi. Uwata kenan, neman zaɓin ki ya kasance na kan kowa da kowa ne, ma'ana ki nemi zaɓin Allah akan duk inda mijinki yake zo gare ki bisa amincinsa. Idan kuma ya zo to ki amshe sa da hannu biyu kamar yadda kika ambata. Domin yanzu bana goyon bayan Alhaji Musin ko Aliyu, saboda zaɓin Allah shine sama da komai. Haka yadda sa babban alkhairi ne ga rayuwar bayinsa. Don haka ke ɗin allura cikin ruwa ce mai rabo ka ɗauka. Ina fatan managarci jajirtacce mai tsoron Allah subhanahu wata'ala da san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai ɗauke ku ku rayu cikin inuwar aure na har abada. Amin ya rabbi mama. Biba ta ambata cikin rawan murya saboda kalamin mama sun shige ta ainihin. Ita ta zuwa ta garin Kaduna tana ta samun nutsuwar ruhi da kalamin mama masu cike da fikira. Ni kam zubewa ne gaban kafafun mama ina jin numfashi. Ta mana ta rungume tana bubbuga bayana. Habibatu, a ramin ita mu je unguwa. Ina ga sai bayan isha za mu dawo, sai ku kula da gidan. Tom mama, ku dawo lafiya. Allah ya so hakan. Amin. Daga haka muka fice, mama ta rungume tana rungume da ni. A ɗakin ta ne wanka na shirya. Uwata, gidan Baba Umar za mu saboda lamarin malam ya so mu bani tsoro. Kada wata rana ya kashe ni ya mai da ke mareniya mallake dukiyar da ke salama a kan shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mama, me ya kawo wannan maganganun? Don Allah ki daina ambata su dan suna sanya min shakku. Shakkun mene uwata? Shiru ne gana haka sai ta ja kunne na da ƙarfi na sanya ƙara. Ta kuma murɗa ya riƙe hannunta ne cikin cewa, shakkun ganin kamar ni ba diyar ba Nana Khadijatu. Kiran sunana da mama ta da ƙarfi ya sanya ni yin ɗib da magana ina girgiza kaina. Wuce mu je, kuma kar na sake jin wannan banzan kalamin na kuma fitowa a bakin ki. Ki yi haƙuri mama nan. Nayi, wuce mu je, magariba na kawo jiki. Tafi muke a cikin Napep ina nazarin yanayin mama. Na hango tana tare da damuwa amma tana ƙoƙarin ɓoye min. Sai na samu kaina da jin ɓacin ran abin da nake korarsa kullum yana neman zaman samun muhalli a cikin ruhina, wato tsanar baba, domin na tabbata shine sila faruwar ɓacin ran mama ta dalilin shigowarsa ɗazu. Sanda muka isa gidan Baba Umaru suna gabatar da sallar magriba, mu ma alwala muka yi muka gabatar, inda ba mu tashi ba muka ci gaba da azkar zuwa lokacin sallar isha. Domin tarbiyyar zuri'ar Baba Umaru, idan an yi sallar magriba ba a tashi sai an sallaci isha. Sai bisa babban dalili, hatta da yara ƙanana 'yan shekaru 9 zuwa sama sun san da ɗabi'a. 'Yan ƙasa da su ne kawai zaka ji kara ɗinsu, su ma da zarar Baba Umar ya shigo za su natsu saboda bai son hayaniya sam, amma fa yana iya jan jikokinsa da wasa kamar yadda yake yi. Jikalle kuma takwarata kin ɓuya, ko kuma in ce Hurera ta ɓoye ki, san ba ta bari ki zumunci da mu. Ayi haƙuri Hajiya Inna, ai ga ni yau na zo a gadon ki ma zan kwana. Kamar gaske. Murmushi da suke ina kallon idanun mama da ita ma take doka min murmushi. Surukan gidan da ne suka yi ta shigowa ɗakin Hajiya Inna suna gaisar da mama. Ni kuma ina gaisar da su cike da kunya saboda yadda suke ta korafin na daina zuwa gaishe su. Za ta riƙa zuwa duk ranar Juma'a insha Allah. Mama ta ambata cikin ƴar dariya. To Allah ya nufa hakan. Hajiya Inna ta amsa amin. Suka amsa tare da ficewa. Ko mu je mu gaisa da baba, na ji shigowarsa. Mama ta ambata cikin tashi tsaye. To, Huraira, abi komai a hankali banda garaje kin ji? To Inna, Alhaji ya so sanar min da lamarin. Ina taya ki addu'a Allah ya raya ki ku jima da Nana Khadijatu. Amin ya rabi Inna. Sannan ki yi tunani akan zuwa wurin danginki domin shekara 21 ba kwanaki 21 ba ce ba. Insha Allah inna zan je domin har da magana na zo sanarwa baba, amma sai na so mu zuwa Kwara na ga zuri'ar Baba Abdulganiyu. Masha Allah, Allah ya da nufi. Amin. Ina tsaye ina sauraron su, farin ciki ya gama cika ni jin za mu je wurin dangin mama na. Abin da na jima ina mafarkin zuwan lokacin. In dai da rai da rabo. Tabbas haka ne uwata. Kallon mama ne ashe zancen zuciyar da ne ya fito fili. Idan kin gaisar da baba ki fita. In mun gama zan kira ki. Ta sanar min dab da za mu shiga falon Baba Umaru. To maman. Da sallama muka shiga falon, dattijon ya amsa mana tare da cillo min tsokana irin ta jika da kaka. Matar ɓoye yau ta bayyana. To ki koma bana yi don ban rasa mai neman ladar ba. Ga su nan buhu buhu sai wanda na ga damar ansawa gaisuwa tare da sakawa aiki. Dariya na sanya saboda yadda yake magana cikin zara idanu cike da barkwanci. Alhamdulillah yau na sa mai fuskar shanu dariya. Nan ma wani dariyar na kuma sanyawa cikin kulle baki na, hatta da baba dariya take. Bayan mun gaishe shi na fito na bar mama zaune gabansa cike da ladabi. Ɗakin Hajiya Inna na dawo muka so mu hira cikin mai da zancen halayyan baba wanda na fahimci na ɓata mata rai, yana ɓata mata rai ainihin. Ƙaran wayata ya katse mana hiran, ganin Aliyu ne sai na kalle ta, ta sakar min murmushi tare da miƙewa ta fice tana cewa, takwarata ba dai kunya ba to na bar miki ma ɗakin, a ci soyayya lafiya. Sun koyar da kai ne ina jin ta fice na gyara zama tare da ɗaukan wayar wanda kiransa na biyu kenan. Yin sallama ne cikin laushin murya fiye da wanda Allah ya hore min. Ka yi haƙuri, mantawa ne in sanar maka da mun fita tare da mama. Na ambata masa bayan ya amsa sallama ta. Kada ki damu, Habiba ta sanar min yanzu suka shiga gida. Ai sun fanshe ki ma, musamman Fanta da ta ce za ta yi miki hiran tare da yin rikodin idan kin zo ki saurara. Dariya muka sanya, daga nan muka ci gaba da hira inda na dage ina maida masa da martani, amma duk da haka wani kalamin yana yi min nauyin ambata. Kimanin mintoci 15 muka ɗauka sannan muka sallama. Sosai zantukan Aliyu suka saka ni cikin nishaɗi, kwanciya ne a saman kushin ina doka murmushi. Haƙiƙa ina son ka Aliyu, na ambata a fili sai kuma na yi saurin kulle bakina tare da kife fuskata a filin kujera saboda yadda kunya ta ziyarce ni. Misalin ƙarfe 9 da mintoci 7 kiran mama ya shigo wayana, ban ɗauka ba sai na tashi na nufi falon Baba Umar dan na san tafiya zami. Ina shiga idanuna ya sauka kan kawo Habib. Ɓata rai ne cikin kau da kai, aika mai LLA dariya, su mama na taya shi don sun ga abin da na yi. Ko kuka kika fasa ba zai hana ni na kira ki da Dije ba. Ni ba Dije bace ba, Hajiya Inna, kina jin sa yana ɓata min suna ko? To takwara ta ya zan yi da ɗan neman zance? A inda karake ɗin mama ya kamata ma ya kira ki. Kalansa ne ya murguɗa min baki kamar mace. Sai na sanya dariya ya koto kamar zai duke ni. Na manne jikin Hajiya Inna. Gaisar da shi ne ya amsa cikin kamala tamkar ba shi ba.
Khadijatu, mamanki ta miki kyauta, amma ta ce kada a sanar miki yanzu. Amma dai mu ne shaidu, don haka ki kasance wurin yi mata addu'ar gama lafiya domin samun uwa kamar ta sai an tona. Na gode mama, Allah ya sa ki faka. Allah ya baki kyautar aljanna ranar sakamako. Amin, ya ba mu baki ɗaya uwata. Amin. Habibullah, tashi ka maida su gida tunda hanyar ka ce. To baba. A baba, ka bar shi ya tafi wurin iyalinsa saboda zan biya gidan malam kafin mu isa gida. Yayi Hurera, mu je in kai ku in ba dai kina son bambance matsayina gare ki ba ne ba. Shikenan Habibu, mu je, da fatan za ka yi dariya ka daina cin magani. Ficewa ya cikin murmushi, mu ma sallama muka da su baba, muka same shi har ya kunna motar. DJ, za ki zo taron suna gobe? Sunarwa? Kar dai in ce baki je mun barka ba ma. Ya salam, Anti Zainab ta haihu ne? Ba laifinki ba ne, mamanki ce. Yanzu na yarda da zancen Hajjiya Inna. San baki ɗauke mu a danginki ba kamar yadda muka ɗauke ki. Habibu, kai haƙuri, ni kaina ban je barka ba dan na manta ma, amma za mu je taron suna insha Allah. To Allah ya baku iko. Shiru ya ratsa mota zuwa can na ce, kai haƙuri kawu, mama za ta zo gobe amma ni bayan sunar zan zo. Saboda me? Ka san wata kifin rijiya ta shiga taro sai ta ga kamar ita kowa ke kallo, shi yasa ba ta son shiga taron jama'a sai dole. Da gaskiyanta tana da abin kallo musamman ga maza. Da sauri na kalle shi ya murmusa tare da mai da hankali kan titi. Habibu, kai fa kawun uwata ne, amma na lura kana son mai da ita abokiyar wasan ka. Yayi Huraira, wallahi gaskiya na ambata, Dije na da abin kallo kamar ilimi, hankali, nutsuwa da uwa uba haƙuri. Shi yasa mazaje za su so mallakan ta a matsayin uwar 'ya'yansu. Na tabbata duk wanda ya aure ta ya babban dace tare da rabon na samun mace ta gari wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dace da samun ta shine mafi jin daɗin duniya. Zancen ka gaskiya ne Habibu. Kin ga kenan dole ta riƙa killace kanta, ba kowane kucaki da gara ya kamata suna kallon ta arha ba. Kai kawu, don Allah ka daina fasa min kai. Yaban gwani ya zama dole Dijan. Ki dai ki gode wa Allah da kika tara baiwa wanda ba kowa ke samun sa ba. Na gode kawu. Gode wa Allah yar kawu. Habibu ho ba dai tsokana ba. Yaya haka Allah ya halicce ni, ya zan yi? Sai hamdala ga Allah na ambata a hankali. Sai da muka isa ƙofar gidan baba ƙarfe 9:30 saura mintoci 5. Ku shiga ina jiran ku. A'a Habibu, ka wuce kada mu bata maka lokaci. Ba komai, ina jiran ku. Shikewa muka ina jin addu'a saboda na san ba za mu fito lafiya ba ba tare da an bata wa mama rai ba. Mama, wai bai yasa ban bari mu zo da safe ba? Yanzu Allah ya nufa mu zo. Kayan auren Kamila aka kawo. Oh, an daidaita kenan. Oho musu ni dai an sanar min an kawo kayan ta, bisa alamu wani ne dan wancan an maida masa nasa tunda makashin mutane ne. To Allah ya sanya alkhairi. Amin. To a nan za mu tsaya sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba.